Kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar like.
Abba Zan dawo aikin Muhammadu Sanusi, Muhammadu bin Muhammadu dan Muhammadu, mai takama da Muhammadu Rasulullahi, wanda aka zalunta ba da haƙƙinsa ba, aka shiga gidan kakansa, gidansa da Allah ya ara masa, i bashi jagoranci al'umma Kano, aka baki fitowa wulaƙanci, wanda tsohon MD na hukumar Karota shi i jagoranci wannan abin, wanda kakannin Muhammadu Sanusi su suka wa iyayensa alfarma, suka ara musu sarauta suka yi, amma yau suka wulaƙanta Muhammadu. To yau gashi lokaci yayi da nace yadda muka yi wa Abba addu'a, za mu yi wa Muhammadu Sanusi addu'a, za mu kira ga Allah, za mu roƙi Allah, za mu roƙi alfarmar Annabi Muhammadu domin Allah ya ceci jihar Kano, ya dawo mata da sarki mai ilimi, sarki mai tunani, sarki mai hankali, sarki mai nutsuwa, sarki mai faɗin gaskiya, sarki mai taimako, shine Muhammadu Sanusi. Yana gaba da dawowa gidan Dabo, kuma gidan Dabo gidan kakansa ne. Allah subhanahu wataala, muna roƙonka Allah, kada ka sa mu ga azumin watan Ramadana wanda ba Muhammadu Sanusi ne zai ga wata in nuna mana wata ce a azumi ba.
Wani sai ya ce ina ruwanka da waccan harka, tun da kai ba dan cikin gidan sarauta ba.
Sama da shekara 200 da wani abu, kakanni na suna da kujera ta ba da shawara a fada. Malam Zawa'i ina da kujerar ba da shawara a fadar Kano. Abinda isa muka ajiye wannan kujera ta fadar Kano, tun lokacin da Turawa suka shigo, zamanin Malam Abubakar, ɗaya da cikin kakanninmu ya haƙura da zuwa fada. Tun da wani lokacin muka ajiye harkar zuwa fada domin mu ba da shawara, saboda Turawa sun zo a sannan sun karɓi tsari wanda ba na Allah ba, wanda ba shi ake gudanarwa ba, wanda tsarin ya haɗa da cewar ba shari'a musulunci ake ba. Wannan tsarin tun daga zamanin, tun kafin zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo, kakanninmu suke Kano addu'a a jihar Kano. Tun kan zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo, iyayenmu suke gwagwarmaya domin tabbatar jihar Kano. To muna gwagwarmaya domin tabbatuwar Muhammadu Sanusi zai dawo jihar Kano nan da lokaci ƙanƙani.
Wannan ai sai Sai ka bari 'ya'yan gidan sarauta su fito su nema, kuma an jiyo suna cewa su wannan tsarin da aka yi musu daidai.
masu magana. Ai sarauta Kano yanzu siyasa ce. Tun ma kafin zuwan Muhammadu Sanusi, tun sama da shekara 60 zamanin Sardauna aka mai da masarauta siyasa. Kuma mu 'yan siyasa ne yanzu, kuma siyasa demokuraɗiyya ce, 'yanci ce. Siyasa ce ta kawo Muhammadu Sanusi, siyasa ce ta kawo da Muhammadu Sanusi, kuma siyasa za ta da Muhammadu Sanusi, domin shi Muhammadu Sanusi mutuwa aka yi ya hau, ba wulaƙanci aka yi ba. Yanzu kuma wulaƙanta shi aka yi, kuma wanda ya wulaƙanta shi da shi aka yi haɗu aka yi Muhammadu Sanusi. Kuma da ya zama gwamna ike ganin zai wulaƙanta Kano, isa sara Kano ta ɓangaren malamai ilalata ta, ta ɓangaren sarakai ilalata ta, ta ɓangaren kasuwa ilalata ta, ta ɓangaren aikin gwamnati ilalata ta. Waye wannan? Ganduje. Dama ya ce shi mugunta ga da ta yi a gurin magabata. Yau da ikon Allah muguntarsa ta kuma kansa. Idan an masa shaɗi yana ajewa, sai bayan shekara guda ya rama. Yau gashi ya haɗu da Abba jikan Dabo. Abba, kai jikan Dabo ne, kakannin ga suma Kano addu'a. Sunusi jikan Dabo ne. To da ikon Allah jikokin Dabo za su zama sarki da gwamna a jihar Kano, sabon sarki, sabon gwamna. Allah muna godiya, ka kawo mana Muhammadu Sanusi cikin sauƙi, cikin ikonka, cikin yardarka. Allah, dan alfarma Annabi Muhammadu, dan ƙaunar Annabi Muhammadu na Fatima, dan ƙaunar da Annabi Muhammadu yake Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini, dan sahabatu Rasulullahi guda 10, dan sahabatu Rasulullahi guda huɗu, dan sahabatu Rasulullahi baki ɗaya, dan Hassan da Husaini da na Fatima da dukkan ahlin manzon Allah. Allah ka tabbatar mana da Muhammadu dan Muhammadu mai takama da Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu Sanusi.